Rahotanni na nuna cewa Sanata Rabiu Musa Kwankwaso na shirin tsaida shehunan malaman nan, wato Sheikh Ibrahim Khalil da takwaransa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, a matsayin ɗan takarar gwamna da mataimaki a kakar zaɓen shekarar 2027. Fitaccen ɗan jaridan nan kuma shugaban kafar yaɗa labaran Taskar Gizago, to Bashir Yahuza Malumfashi ne ya bayyana hakan da cikin wani labari da ya wallafa a kafar tasa. Rahotanni na nuna cewa Sanata Rabiu Musa Kwankwaso na shirin tsaida shehunan malaman nan, wato Sheikh Ibrahim Khalil da takwaransa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, a matsayin ɗan takarar gwamna da mataimaki a kakar zaɓen shekarar 2027. Fitaccen ɗan jaridan nan kuma shugaban kafar yaɗa labaran Taskar Gizago, to Bashir Yahuza Malumfashi ne ya bayyana hakan da cikin wani labari da ya wallafa a kafar tasa. Kuma dai ga yadda labarin nasa ya kasance. 2027, sabuwar guguwar sauyin siyasa a Kano, daga Bashir Yahuza Malumfashi. Wata majiya mai ƙarfi daga Kano ta sanar da ni cewa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana shirin tsayar da Sheikh Ibrahim Khalil, wanda aka yi wa take da Starcom, a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Kano a kakar zaɓen shekarar 2027 idan Allah ya kai mu, a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, a yayin da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa zai yi masa mataimaki. Idan haka ta faru, babu shakka za a ga wata irin guguwar sauyi a siyasar Kano bisa la'akari da waɗannan dalilai. Dalili na farko da Malumfashin ya bayar shine al'ummar Kano suna matuƙar daraja addinin Musulunci, don haka za su mai da hankali sosai a wannan zaɓe. Dalili na biyu shine Sheikh Ibrahim Khalil malami ne wanda ake ganin yana da alaƙa da dukkan ƙungiyoyin Musulunci tun daga Izala, Tijjaniya da Ƙadiriya. Kenan akwai yiwuwar zai samu amincewar mabiya ƙungiyoyin duka. Sai dalili na uku, in ji Malumfashi, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa yana da matuƙar farin jini ga mata, musamman zawarawa, saboda suna jin daɗin wa'azinsa. Gashi kuma mata suna da matuƙar yawa da tasiri a wajen zaɓe. Da nan ɓangaren akwai yiwuwar NNPP za ta kwashi ƙuri'u masu yawa. Dalili na huɗu, uwa uba Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana da matuƙar tasiri a siyasar jihar Kano. Akwai yiwuwar Kwankwasiya za ta ƙara ƙarfi sosai sanadiyar waɗannan 'yan takara waɗanda dukkansu manyan malamai ne. Sai dalili na ƙarshe wanda ya ce akwai yiwuwar al'ummar jihar Kano za su tausaya wa Kwankwaso bisa la'akari da yadda suna da fahimtar cewa gwamna Abba Kabir Yusuf ya ci amanarsa yadda ya canza sheka zuwa APC. Da ya rufe karatun nasa da cewa, to amma jama'a, idan wannan shiri ya tabbata, ya kuke kallon lamarin zai kaya? Inda ya dasa alamar tambaya, har ma ya ce a bayyana ra'ayi a comment section, inda mu ma daga nan GTR Hausa yake cewa ku bayyana mana ra'ayoyin naku a comment section. Daga GTR Hausan, Bashir Ahmad Gasau.